Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Gumin Halak na shahararriyar marubuciyar nan, wato Batul Mamman. So insha Allah yau za mu fara kawo muku sabon littafinmu da muka sa. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarar rufe ƙofar ɗakin Hajiya ta jiyo, alamun ta gama shiri za ta fita. Gabanta ne ya faɗi saboda fargaba da ta dirar mata. Shikenan na banu na lalace, ta faɗa a fili, cikinta yana wata irin yamutsawa saboda tashin hankali. Tun shekaran jiya bata da lafiya, ga matsanancin ciwon jiki, amma ta kasa faɗa wa kowa. Hawaye ne ya shiga sintiri a kumatunta, ta ji ba za ta iya ƙarasa wanke tukunyar da ta fara yi ba. Ta ajiye ta a sink. Ta fito falo a gaggauce, baki na rawa kamar wani zai riga ta tace, Hajiya, yau ma fita zaki yi? Wani irin kallo Hajiyan ta bi ta da shi, rai a ɓace tace, lallai Mawadda, ni kike tambaya ko fita zan yi? Ni da ke wa yake zaman wani? Ko dukanta za ta sake yi yau ma ba zai hana ta magana ba. Durƙusawa ta yi akan gwiwoyinta ta haɗa hannuwanta. Tana kuka sosai, don Allah Hajiya a kai ni gida, bani da lafiya. Hajiya Mara ta sami wuri ta zauna tana mata kallon tuhuma. Ke tashi ki ɗauko min jakar kayanki maza maza kafin na ƙirga uku kin dawo. Da hanzari Mawadda ta tashi ta ɗauko jakar Ghana must go ɗinta har da sako hijabi ta fito da ƴar murnar ta zata rabu da kaya. Hajiya Mara tana zaune tana karkaɗa ƙafa ta warce jakar da ta zazzage a ƙasa. Da ƙafarta Mawadda take sanye da takalmi ta rinƙa bankaɗe mata kaya. Ta tabbatar babu wani abu a ciki da ba na Mawaddat ba. Sai tsirarun tsofaffin kayanta da ta bata tun farkon zuwanta Kaduna ta fara mata aiki. Ita dai Mawadda tana daga gefe tana kallon ikon Allah, kayan sawarta ne kamar kashi a ƙasa ake takewa da takalmi. Abin bai ɓata mata rai ba, tunda a ganinta burinta zai cika, za ta bar gidan. Tattara su ki mayar ɗaki. Na'am, ta faɗa cikin zaro idanu. Tsawa Hajiya Mara ta yi mata wanda ya sa ta fara kwasar kayan tana cusawa a jaka. Dama na yi zaton sata kika yi min shi yasa kike son tafiya gida. Na kuma ga ba hakan ba ne. Maƙota da kike shiga ne idan na aike ki aka zuga ki ko me? A'a Hajiya, bani da lafiya ne. Kinibabbiya, sai ki ta sunna kai irin na riƙaƙƙun munafukai. Wata gulmar ce zaki ce kina son tafiya ko shekara biki ba? Ita mai kawo kun duka duka yaushe ta zo ta karɓi kuɗin aikin ki baki yi zancen tafiya ba sai yau? Ita dai ba za ta iya faɗin dalili ba ko don tsira da rayuwarta, amma a barta ta tafi kawai. Ta ci gaba da sababi. Dama haka kuke masu aikin nan, da shegen kwaɗayi da rashin godiyar Allah. Sai ku zo da kun yi 'yan watanni an murmure ku fara hangen wani gidan. Ki ɓace min da gani kafin jikinki ya faɗa miki, kuma ki tabbatar kin gama komai kamar yadda na faɗa miki tun daren jiya kafin na dawo. Ba zan ja banza jaka, sai ki ta rarraba ido irin na mayu. To kurwa ta kur idan ma ita ce ke. Kuɗi dai ina aika wa iyayenki, balle a ce kyauta kike min aiki. Tunda ta fara magana Mawadda ko tari bata yi ba, sai zubar hawayenta da ya ƙaru. Nadama ce fal a zuciyarta. Da mamanta ta dage ba za ta yi aikatau ba irin na sauran 'yan uwanta, amma ita da baba suka kafe wai a haka za ta samu kuɗin da za a yi mata kayan ɗaki. Ga nauyin gidansu ya yi masa yawa, tabbas suna fama da talauci, kuma gidansu babu maza sai yaran ƙarshe biyu, duk ƙananu ne bare su taimaka wa baban nasu. Sai gashi wata 7 da zuwa ta gane ta yi kuskure babba babba ma kuwa. Hajiya Mara masifaffiya ce ajin ƙarshe, ga rashin sanin darajar ɗan adam. Duk da shekarunta 17, amma yanayin rayuwa da wahalar ƙauye sai ka zata ba ta fi 14 ba. Idan ta yi laifi duka Hajiyan take yi mata kamar wata ƙanƙanuwar yarinya, ga zagi da gori har sun daina damunta ma. Duk wannan ba shi ba ne tashin hankalinta kamar ɗan Hajiya da ya dawo daga Turai Bibi wata ɗaya da ya wuce, ɗan duniya ne na bugawa a jarida, ko irin ƙyamar nan ma baya mata ganinta 'yar ƙauye. Burinsa kawai ya bata Ya ɓata mata rayuwa, har alƙawarin kama mata gida yayi da ta ƙi yarda. Shekaran jiya ya so gwada mata ƙarfi, suka sha dambe a ɗakinsa da aka sharɗanta mata gyarawa, da ƙyar da suɗin goshi ta ƙwaci kanta. Jiya da Hajiyan ta wuni a gida ko ɓangaren bai shigo ba, amma ta tabbatar tana fita zai dawo. Ta rasa yadda zata yi domin ya ce idan ta faɗa sharrin sata zai yi mata, ya sa a kulle ta a gidan yari. Da yake bata yi karatu ba kuma babu wayewa, shiyasa ta yarda da maganar tasa. Kasa faɗa kuma tsoronsa yayi mata mugun kamu. Tana wannan tunanin bata ma san Hajiyan ta fice ba. Haka ta ɗauki kayanta ta koma ɗaki jiki a sanyaye. Bayan ta ajiye ta dawo ta kama ƙofar falon ta rufe da sakata, sannan ta saki dukkan labule tana fatan tsira daga sharrin Bibi. Sai ji tayi ana ƙoƙarin ɗaga ta ta baya. Wani irin razanannen ihu ta saki kafin ya gama fita daga bakinta. Ya toshe shi da hannu ɗaya ya soma janta zuwa ɗakinta. Suna shiga ya rufe ƙofar, sannan ya ɗauko wata ƴar ƙaramar wuƙa daga aljihunsa yana ɗora hannu akan leɓɓansa. Ba shiri ta haɗiye ihun da take shirin yi. Kayi wa Allah ka rufa min asiri. Katifarta ya dire ta ya kwanta yana mata wani irin kallo. Kin ga malama, ki saki ranki ki ci arziki. Duk yarinyar da ta zo aiki birni dama ai abin da yake kawo ku kenan. Ku ji daɗin zama, ku fara neman mijin da zai ajiye ku a nan, kada a koma ƙauye. Cikin shashshekar kuka tace, Ni an yi min baiko watan cika ciki za a yi bikina. Me zaki yi da ɗan ƙauye ke da kika ɗana birni? Na san kina so, gulma ce kawai kada na ce miki ƴar hannu. Idan kika amince min fa, aurenki zan sa Hajiya ta nema min. Jikinta sai tsuma yake, tana kalle-kalle ko akwai wata mafitar bayan ƙofa. Bata manta irin kashedin babanta kafin ta taho har ba, har da ikirarin sai ya yanka ta idan ta kwaso abin kunya, duk dan ya tsorata ta da sauya hali. Shi kuwa Bibi wuƙarsa ya riƙa ya rinƙa karkaɗa mata kash, ƙarshe ya buƙaci ta zo ta kwanta ita ma. Ja da baya tayi don haƙurinsa tuni ya ƙare, ya taso yayo kanta da wuƙar. Saduda tayi kawai tana kuka tace gara ya kashe ta da ta amince ya ɓata mata rayuwa. Ganin idonta ya ƙeƙashe kawai ya jefar da wuƙar ya finciko ta, mari ya rinƙa tafka mata da hagu ta dama. Ta ma rasa kuncin dafewa sai kukan da take yi kawai. A haka ta kai ta ƙasa. Haka ya kai ta ƙasa ya bi ta tana ihu tana roƙonsa, "Wayyo Allah baba, ka taimake ni, yaya za a cutar miki da ƴa?" Ihunta duk ya cika masa kunne. Ya zare ɗankwalinta tana shirin tashi ya danne mata ciki da gwiwar ƙafarsa, sannan ya danƙwarar mata da kai akan tiles ɗin ɗakin. Ta koma bata iya motsi sosai, bakinta yake ƙoƙarin ɗaurewa tana cewa, "Wuta balbal Bibi, wuta balbal, bazan yafe maka ba ko kabarinka yana ci da wuta ko walakiri." Tana ji tana gani ya ɗaure bakinta. Samu ta saka ƙafa ta kai masa naushi a ciki har ya faɗa da baya. Wannan takaicin ya sa shi zarar belt ya rinƙa tafkarta da shi. Sai da ya ji gunjin kukan ma bata iyawa sannan ya wurga ta kan katifarta. Hajiya Mara bata ƙarasa gidan ƙawarta da zata je ba, ta duba mai gidanta. Kawai ta tuna yanayin fuskar Mawadda. Tsaki tayi don kawar da abin, amma ya gagara. Kasa ƙarasawa tayi duk da har ta shiga unguwar, ta juya motar ta koma a gida. A wajen gate ta sami mai gadin su yana cin gyaɗa. Ganinta da yayi yasa bata yi hon ba ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Iyakar rashin imani Bibi yayi wa Muwadda. Dan jinta take yi kamar ba a duniya take ba, shiyasa ko motsi ta kasa. Kwatankwacin ciwon da take ji ma ba zai yiwu ba. Yana tashi yasa ƙafa ya haure ta. "Banza, arziki na binki kina gudu. Kuma wallahi na faɗa miki wani ya ji zancen nan sai na farke miki ciki, sannan ki fara shiri. Gida zan kama miki, za mu fi sakewa don bana son takura." Jin ƙofa da Hajiya Bara tayi a ƙarƙame yasa gabanta ya ɗan faɗi, sai tayi tunanin zagayawa ta baya. Ta shiga ta kicin daidai tagar Ɗakin Mawadda ta ji muryar Bibi, hantar cikinta ta kaɗa, ta yi saurin komawa ta kara kunne. Dalla malama, ki tashi ki gyara jikinki kafin Hajiya ta dawo, duk da dai na santa da yin dare a waje idan Alhaji baya nan. Hajiya Mara ta dafa ƙirji a tsorace, ta yi sa'a tagar ba a rufe take ba, ta sa hannu ta ɗaga labulen. Bibi ta hango duƙe akan Mawadda yana kai mata mari. Ke tashi mana, ko wani sabon salon? Babawo, abin da Hajiya Mara ta iya faɗa kenan da ƙarfi kafin ta soma gudu ta shiga gidan. Ɗakin Mawadda ta je ta hau bugu tana cewa su buɗe. Ba shi da zaɓin da ya wuce buɗewar saboda da ido kawai Mawadda ke bin sa, amma ta ƙi motsi balle ta tashi, yana tsoron ko ta suma ne. Bangaje shi Hajiya ta yi, ta shigo kamar zakanya ta yi kan Mawadda, ko kula da yanayin ɗinta bata yi ba ta kwaɗa mata mari. Karuwan ƙauye, kun fi kowa iskanci, ku shigo birni ku lalata mai gidanta da 'ya'yansu. Bibi ne ya riƙe mata hannu zata sake dukanta. Hajiya bata motsi fa, ba dai kin kashe musu 'ya ba? Ni dai babu ruwana, da ranta na barta. Sai a lokacin ta kula bakin Mawadda a ɗaure yake, ta yaye bargon ba shiri ta kawar da kai. A'uzubillahi Babawo, ka jawo min masifa, fyaɗe kai wa 'yar mutane? Mawadda ya kalla wadda azaba ta ci ƙarfinta, tsoro ya kama shi kada ta mutu. To ai kece Hajiya, na san da cewa na yi ina son aurenta ba za ki yarda ba. Tashi tayi tana kuka ta yi kansa da duka. Fita ɗan ubanka, na shiga uku na. Da ƙyar ta tallafi Mawadda ta ɗaga ta zaune, ta ma rasa me ya kamata ta yi mata kuma. Hannunta da ƙyar ya iya zaro waya a jakarta ta kira mai gidanta Alhaji Sule Canji. Yana can garin Lagos inda harkokin nasa suka fi ƙarfi. Ko da ta fara masa bayani ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Faɗa ya soma yi mata kamar ita ta yi wannan, ya ce kamar ita ta yi. Sannan ya ce a kai yarinyar asibiti, yana nan tafe ranar Laraba. Hajiya Mara ta amsa har ta saka wa Mawadda kaya zata wata zuciyar ta kwaɓe ta akan tona wa kanta da gidanta asiri. Ɗamara ta ci da mayafinta, ɗankwali kuwa bata san inda ya faɗi ba. Ta tafi ɗakinta ta ɗebo ruwan zafi bokiti uku, ita kaɗai take ta hawa da sauka bene. Bibi ya fice ma bata san inda yayi ba. Haka ta zage ta soma yi mata wanka. Sai dan tana soma jin ƙwari a sanyaye tace zata iya. Fita Hajiyar tayi tana ta kai kawo a ɗakin har Mawadda ta fito tana bin bango. Sai a lokacin ta tuna yadda ta rinƙa roƙonta akan zuwa gida, da ta sani da ta barta da haka bata faru ba. Ganin Hajiya a ɗakin yasa ta saki wani irin kuka mai shiga rai. Hajiya Mara ta riƙo hannunta za ta zaunar da ita akan katifar, ta zabura ta fice daga ɗakin da sauri, ko za ta mutu babu ita ba wannan ɗakin, ba wannan baƙin ɗaki da ya kafa mummunan tarihi a rayuwarta, balle kuma katifar. A korido Hajiya ta ganta ta kama hannunta ba tare da ta yi magana ba ta kai ta nata ɗakin a sama. Daga cikin kayanta ta ɗauko mata doguwar riga wadda faɗin ne kawai ya yi mata yawa saboda Hajiya Mara ba tsayi gare ta ba. Bayan nan ta bata shayi da maganin ciwon jiki ta sha bisa tursasawa. Sai da ta ɗan nutsu Hajiya Mara ta soma magana. Mawadda, ki yi haƙuri akan abin da Babawo ya yi miki, kuma don Allah ki rufe maganar nan kada kowa ya ji. Bata yi mamakin furucin Hajiyar ba saboda ta daɗe da gane mutane suna da son kai. Hajiya, ki kai ni asibiti don Allah. Kuka ne ya taso mata mai ƙarfi. Idan muka je asibiti kuma Babawo za a yi, idan muka je asibiti kama Babawo za a yi a kulle shi. Ki taimaka ki yi haƙuri, zan baki magani. Dole ta lallaɓa ta kada ta janyo musu ɓacin suna. Na san aure zaki yi kwanan nan, shiyasa zan baki kuɗi sosai saboda hidimar bikin naki. Kina samun sauƙi ko zuwa jibi ne zan mayar da ke gida. Maganar nake so ta mutu kawai. Babawo shi kaɗai ne ɗana namiji kuma ya sami aiki a babban kamfani, bana son abin da zai shafi mutuncinsa. Yanzu kam ta yi mamaki tunda son kai ya sa an nuna mata ita nata mutuncin ba abin dubawa ba ne. Wani irin kallo ta bi Hajiyar da shi, musamman da ta ji tana waya da mijinta tana sanar da shi ai suna asibiti har an ba su gado. Ransa duk a ɓace ce kada ta bari Babawo ya sake fita, don har garinsu yarinyar sai sun je. Ta bi shi da to kamar gaske. Ranar Mawadda a ɗakin ta kwana da mugun zazzaɓi da ciwon kai, bacci ma kasawa ta yi. Ko yaya ta rufe ido Babawo take gani, ya ga ciwo ko tafiya ba ta iyawa sai.
Ta dafa bango amma an ƙi kai ta asibiti. Da safe da ta tashi fuskarta duk ta kumbura, leɓe yayi suntum saboda buguwa, ashe ya fashe ta ciki. Hajiya da kanta ta yi komai. Mawadda tana jin su da Bibi tana masa faɗan yana son ɓata musu suna. Haka ta wuni a ɗaki tana kuka, Hajiya na kawo mata abinci da Panadol wai maganin rage ciwo ne. Bayan kwana 2 ana gobe Alhaji zai dawo, Hajiya ta shigo gidan da sassafe da kaya niƙi-niƙi cikin Ghana must go biyu manya ta sa. Mawadda ta sauko daga sama da mayafinta. Kayan ta nuna mata wai na yaranta ne mata su biyu masu aure da na yaransu, gashi nan ta kai gida tsaraba. Sai wata jaka ita kuma sabbin kaya ne, atamfofi da shadda har da leshi, wai ta yi fitar biki. Sai kuma kuɗi 20,000 ta ɗora mata a hannu. Mawadda idonta da baya rabo da hawaye yanzu ta ɗago tare da amsawa. Kana ganin ta kasan a tsorace take, gani take kamar Bibi zai shigo. A yanzu ko cokali ne ya faɗi sai ta zabura. Ga tafiyar ta gaba ɗaya ta canza saboda ciwon da Hajiya ta ƙi kai ta asibiti balle a san taimakon da ya kamata a yi mata. Fuska a haɗe ta ci gaba da cewa, yau zan mayar da ke garinku, wannan duk na baki ne ki kai gida, magana kuma ta mutu. Wallahi duk ranar da wani naki ya zo min da zancen abin da ya faru tsakaninki da Babawo, zan sanar da su bin maza kike yi, shi yasa na gaji na dawo da ke. Ke da duka garinku bana jin za ku iya rigima da ni. Ke da duka garinku bana jin za ku iya rigima da ni. Don bani da mutunci ke shaida ce. Ki kama bakinki, sawunki a likafa ki yi shiru kawai. Zan iya sawa a zo har gida a harbe ki da iyayenki. Kin san ƙanina soja ne. Kin sha ganin sa a gidan nan da bindiga. Zuciyar Mawadda ta tsinke da lamarin Hajiya sai tsoro da ya shige ta. Ita wa ma za ta faɗawa balle a zo a yi yunƙurin kashe su har gida?
Don har ranta ta yarda Hajiya za ta iya, ko a garinsu da aka taɓa yi wa wata irin haka kowa tsanarta ya yi, bata mantawa ga ƙyama ita da iyaye. Ƙarshe ma dai barin garin suka yi cikin dare. Hajiya ma da ta karanci ta tsaf ta san ta ɗara mata zafi za ta rufa musu asiri. Ƙawarta ɗaya ta faɗa wa wadda ta bata shawarar ta tattara ta kai ta gida kafin mijinta ya dawo, don ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ce sai Babawo ya aure ta. Haka ta tashi suka fita tana ta kukan rashin sanin abin yi, waye zai ƙwatar mata 'yanci? Yaya rayuwarta za ta kasance? Shin laifi ne don mutum ya zo neman halak da guminsa saboda talauci? A hanya ma haka ta saka ta ta rufe fuska da haɓar hijabi, wai kada a gane me ya same ta. Idan an matsa mata da tambaya ta ce faɗuwa ta yi, ba ta ma iya tankawa ba saboda azabar ciwon kai da fargabar haɗuwa da iyayenta. Ƙauyen Tariwa, Bebeji Local Government. Zaune yake a ƙarƙashin ƙatuwar bishiyar kukar da take kusan a tsakiyar gonar mahaifinsa yana shan farau-farau ya hango ƙaninsa Ɗanlami a guje har yana tuntuɓe da fatanya garin sauri. Asha Ɗanlami, meye haka kake gudu kamar ka ga kura? Cewar Ɗahiru bayan ya ɗan dangwarar da tasar hannunsa ya taimaka masa ya miƙe tsaye. Sai da ya gama kaɗa farar jamfarsa da ta rine zuwa ruwan ƙasa saboda wahala da gumi sannan ya dubi yayansa yana murmushi, albishirinka, amma dai mu yi ta da wajewa, zaka bani aron wannan yadin naka ruwan ƙasa da ka ɗinka da sallah ƙarama idan za mu je Kano da su Sama'ila kallon hawa. Ɗahiru ya girgiza, sannu shugaban 'yan son banza, sa nake tare aka yi mana ɗinkin. Amma dai kala daban ne ka sani, nawa da shi na je kallon da ƙaramar sallah, yanzu ma sai na sake zuwa da shi saboda nema wa kai raini. Ɗahiru ya san halin ƙaninsa sosai, tunda ya fara wannan roƙon tabbas labari mai daɗi ya kawo masa. Murmushi ne ya suɓuce masa da zuciyarsa ta harbo jirgin inda ya kwasa a guje har yana kifar da sauran farau-farau ɗinsa. Ɗanlami a tsorace ya bi shi shima don ya yi zaton ko macizan da suka addabi gonar ne wani ya fito. Sai da suka isa wurin mutane Ɗahiru ya ɗan nutsu sai farin ciki bayyane a fuskarsa. Su Ɗanlami sai a ɗau na damo, wannan sallar ma da naka kayan zaka je kallo. Mawadda ce ta zo koko ba haka ba? Ɗanlami ya ɗan yi sakado yana kallonsa kafin ya buga tsaki. Yanzu fa sai ka nemi raina min wayo ka ce jiki.
Ka ce jikinka ne ya baka ko soyayya manya. To mun ji labarin Laila Majnun ma ehe, kuma ƙur'anin Allah sai ka bani ko yau na raka ka taɗi muga tsiya. Ko kula shi Ɗahiru bai sake yi ba, ya ƙara sauri yana ɗokin ganin sahibarsa Muwadda. Sai dai kuma dole ya ba da kayan, idan ba haka ba baya jin akwai wanda zai isa ya hana Ɗanlami raka shi taɗi. Zuwa zai yi yayi ta zuba ƙarshe ko gaisuwar kirki ba za su samu damar yi ba. Gashi daga shi har ita ba masu magana ba ne sosai bare su kore shi. Ba ƙaramin raina shi Ɗanlami ya yi ba. Duk da akwai mace tsakaninsu, sai dai akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu. Suna isa gidan innarsu ta ce ko yunwa ce ta dawo da shi saboda bai karya ba ya fita gona sakamakon ruwan da aka kwana ana yi. Abincinsa ta sa ƙanwarsa mai bin Ɗanlami ta kawo masa, ya ɗaga hannu alamun ta bar shi. Wanka zan yi na fita inna, idan na dawo sai na ci da na rana. Sai na ci da rana. Tsaka gaggal Ɗahiru ina zuwa haka, ka bari yamma ta yi mana. Sahibar kokon zuciyarsa ce ta dawo, cewar Ɗanlami yana buga masa harara har lokacin fushin kayan da baya tunanin samu yake, ga sallah babba saura kwana 15. Inna ta hau fara'a, yau ta san Ɗahiru zai kwana farin ciki. Lallai kam. Shi kuwa kunya ta sa bai iya cewa komai ba ya shige ya watsa ruwa. Shit da wando ya zaro a ƙasan akwati ya saka ya fito fes riƙe da kambas ɗin da babban wansu mai aikin kanikanci a cikin Kano yake kawo masa da zai zo. Yana sakawa ya fito, Inna ta kwashe baki. Jajayen haƙoranta suka bayyana. Ka gaishe min da 'yar tawa ka ji ko? To inna, ko zan ɗan sami turaren nan na Baffa ko feshi ɗaya ne ki yi min don Allah. Ai ba sai ka roƙa ba Ɗanlami, miƙo masa, kuma idan ka fesa sai na haɗa ka da Baffa. Yana ƙunƙuni ya kawo masa, sai dai shi ma yayan nasa ya burge shi sosai don ya yi kyau. Tare suka fito, sai da ya yi alƙawarin bashi kayan sannan ya bar shi ya tafi shi kaɗai. Sai da ya kusa zuwa gidan don har yana hango shi, shi kuma kunya ta kama shi. Me zai ce mata idan ta fito? Garin yaya ma bai yi tunanin bari ta ɗan huta ba. Yana tsaye yana ta tunanin har aka soma kiraye-kirayen la'asar. Da yake da alwalarsa, can gefen bishiyar da aka zagaye da duwatsu ya je suka yi sallah har da babanta, wanda ya ce ya ƙarasa mana zai tura a kirawo ta. Shi dai Ɗahiru kunya ta sa ya yi ta lanƙwasa kai yana murmushi. Malam Fatihu ya yi murmushi shi ma, kai da ita kowa kunya zan ga wannan zama naku Ɗahiru. Yanzu dai idan ka koma gida ka sanar da malam ya zo mu yi maganar bikin nan, don bana jin zan bari ta koma birnin nan gaba ɗaya. Gidan aikin nata sun ce tafiya za su yi na wata 3, babu kowa a gidan dama kuma lokacin ai ya matso, duka-duka bana jin zai kai wata 3 ba a gaba. Baban Muwadda yana shiga cikin gidansa ya same su a tsakar gida kan tabarma inda suka zauna tun shigowarta da Hajiya Mara. Yanzu tare take da ƙannenta suna ta hayaniya su kaɗai, domin ita kanta ƙunshe take cikin hijab kamar wadda aka bata umarni tun a hanya. Idanunta kawai ake gani tana ta rarraba su tana bin kowa ɗai-ɗai. Kai ya girgiza yana murmushi a tunaninsa 'yan shiru-shirun ne a kusa. Maimakon ya kira ta sai ya je har inda take ya ɗora hannunsa a kafaɗarta tare da yin gyaran murya. Ba ƙaramin tsoro ba ne ya kama ta, hantar cikinta ta kaɗa ta saki ƙara iya ƙarfinta, ga zuciyarta tana matsanancin bugu, hakan ya sa ƙannenta darewa a tsorace suna kallonta. Yaya da ke wurin girki tana gyara wuta don ta san yau babu mai taya ta aiki, sun ga 'yar uwarsu ta hango fuskar ta a kumbure saboda hijabin ya zame lokacin da ta tsorata. Da sauri ta sake jan shi ta ɓoye fuskarta tana inda-inda, rashin sanin me za ta ce ya ba ta tsoro. To ashe shi ma baba ya ga fuskar, zuciyarsa a take tayi nauyi da saƙe-saƙen me ya sami 'yar tasa. Yaya baro wurin girkin ta yi ta sallami duka yaran da faɗan ba su yi sallar la'asar ba har babansu ya dawo daga masallaci. Haka suka tafi suna ta Ƙananan maganganu da hasashen ko yayar tasu ta yi gamo ne a birni. Baba kuma hanyar waje ya kama zai fita, yaya ta tsayar da shi. Malam, ina kuma zaka je, ko baka kula da fuskar Mawadda ba ne? Jiki a sanye ya ce mata yanzun yanzun zai dawo. Waje ya koma. Tun daga soro Ɗahiru ya ji sautin tafiyar, ya yi saurin gyara tsayuwarsa, a zatonsa Mawadda ce. Ganin Baba ya sake fitowa, ya yi saurin tsugunnawa yana ɗan tsintar tsakuwa, kansa a duƙe. Baba ya ƙaƙalo murmushin dole. Tashi Ɗahiru, ai cewa na yi bari na fito da kaina kada a barka a tsaye, ƙannen suna sallah. Wato ina shiga na same ta ba yadda take ba, zazzaɓi ya rufe ta. Asha subhanallah, cewar Ɗahiru. Damuwa ƙarara a fuskarsa ma'abociyar fara'a da murmushi. Baba ya ci gaba da ƙaryar dole saboda rashin sanin ainihin abin da ya sami Mawadda. Ka san ita ba mai son doguwar tafiya bace a mota, ina jin zaman ne duk ya saka mata zazzaɓi. Shi Ɗahiru kunya ce ta lulluɓe shi da takaicin kansa na zuwa taɗi daga saukarta a garin ko hutawa bata yi ba, ashe ma ba lafiya take da ita ba.
Baba, Allah ya bata lafiya.
Ina duba ta da jiki, ko zuwa gobe idan ta ji dama sai na zo dubiya. Daga haka ya tashi ya tafi. Baba ya juya cikin sauri. Daga haka ya tashi ya tafi. Baba ya juya cikin sauri. Wannan karon ba kowa a tsakar gidan, daga ƙofar ɗakinsa ya hango takalman Mawadda ya ƙarasa da sassarfa. Yana ɗaga labulen ya same su jungum ita da yaya. Yaya ta rabka tagumi, ita kuma tana kuka mara sauti. Me tace miki ya same ta? Hatsari suka yi a hanya? Ko ɗaya malam, jira na yi ka dawo don na yi juyin duniya ta ƙi magana. Wannan abu da mamaki yake, yarinya wata 7 bata gida ta dawo babu farin ciki sai fuska a kumbure. Mawadda, me ya same ki? Cewar Baba. Ko ɗagowa bata yi ba sai kukanta da ya tsananta, ga tsoron faɗin gaskiya ga azabar ciwo.
Allah sarki Mawadda, na tausaya miki.
Kina da wasu da suka cancanci sanin halin da kike ciki? Ganin ta ƙi kula su ran yaya ya ɓaci. Dama can ita mace ce mai zafi, sai dai akwai kirki da sanin ya kamata. Hijabin ta sa hannu ta cire da ƙarfin tsiya, sai ga shatin belt kwance a wuyanta da hannu, leɓɓanta kuwa na sama tsakiyar su yayi ja alamun jini ya taru, na ƙasa kuma girmansa yayi ukun yadda yake a da. Batun kumatu kuwa sai a lokacin suka gane ba ƙaramin kumburi suka yi ba. Da yake kuma tana da haske daidai gwargwado, shiyasa babban suka tabban suka nuna sosai. Jikin Baba yayi mugun sanyi, wannan kam ba ko ba a faɗa ba kowa ya san duka ne. Yaya kuwa kuka ta fashe da shi ta rungume Mawadda. Sai da nace kar ki je, ko kaɗan hankalina bai kwanta da tafiyar ba, Yaya ta faɗa cikin kuka wurin minti 20 kafin kukan ya tsagaita. Zuwa lokacin ma zazzaɓi yayi mugun kama Mawadda, jikinta sai ɓari yake, tana rawar sanyi. Hankali a tashe Yaya ta fita ta je ta kira sauran 'yan matan suka taya ta ɗora ruwa a babbar tukunya. Suna tambayar ta lafiya ta ce yayarsu ce bata jin daɗi, faɗuwa ta yi a can gidan aikin nata. Baba da kansa ya fita ya tafi kemis neman Panadol, da ya dawo tana banɗaki tana wanka. Duk yadda Yaya ta so ta je ta gasa mata jiki ta ƙi yarda, sai dai bata sani ba tun a lokacin yayan take kula da tafiyarta da ta sauya. Ɗahiru yana komawa gida Inna ta tsare shi da tambayar yaya aka yi ya dawo da wuri, ko kunyar magana ya sa shi dawowa.
Murmushi yayi ta ce, wannan gulma ana son ana kaiwa kasuwa.
Kana jin ta dawo ka ɗiba a guje kamar gaske. Inna bata da lafiya, ko haɗuwa ba mu yi ba, ashe zazzaɓi ne ya rufe ta saboda zaman mota. Yayi maganar a sanyaye cike da damuwa. Nan da nan Inna ta ruɗe, yadda kan ɗanta yake son Mawadda haka take ƙaunar yarinyar saboda natsuwarta da tarbiyya. An shaidi gidan Malam Fatihu da tarbiyya, duk da yawancin yaran su mata ne. Yaya akwai ƙoƙari da jajircewa. Zakara babba mai rai da lafiya Inna ta sa Ɗanlami ya kama ya yanka mata. Yana zaune yana aikin figa sai tura baki yake, yau an hana shi zuwa ƙwallo. Yana gamawa Inna ta sa aka jajjaga mata kayan miya, ta haɗa da kayan ƙamshi har da daddawarta mai kyau, ta yi farfesu mai daɗi kai da Ƙafa kawai ta cire a ciki aka bawa Ɗanlami da Ummiyo mai bi masa suka lasa, sauran kuwa mai gidanta ta aika Ɗahiru ya sanarwa a bakin kasuwa zata je dubiya idan an yi magariba.